A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. To amma ba'adu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kuwa fatan alkhairi kamar da ake fatan alkhairi daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Najeriya, Liberia, Tanzania, Algeria da sauran ƙasashe da sauran mutane masu biyo wannan shafi na mai albarka, wato Ɗan Gatan Malam TV. To insha Allah ga da sani, yau muna ɗauke da asirin amsar, yau muna ɗauke da asirin kiran mutum ya zo a duk inda yake a faɗin duniya. Za ka iya kiran budurwarka, matarka, bazawararka, ɗanka da kuma ɗan uwanka ko abokinka ko kuma wani naka, ko kuma ana son a kira wani ya dawo gida, ko kuma ana son a kira, kana son ka kira wani ya zo har inda kake ya neme ka, ko uban gidanka, ko rabu da uban gidanka, kana son ya dawo, kana son shi da kanshi ya zo ya roƙe ka, ko kina son mijinki ya dawo ya roƙe ki ya dawo da ke, ko kina son saurayinki ya dawo, ko kana son budurwarka ta, duk abin da dai ya danganci ka kira mutum ya zo har inda yake ya zo ya roƙe ka akan abin da kake so. To insha Allah wannan muhimmin asiri ne nan take a cikin sauƙi da izinin Ubangiji. Yadda ake wannan asiri, za a samu allon ƙarfe wanda aka yi shi da azurfa. Za a rubuta kamar da kuke gani wannan aya mai girma, za a rubuta wallahu galibun ala amrihi. Za a rubuta a jikin allon ƙarfen da aka yi shi da azurfa, za a rubuta ƙafa 70, ƙafa 70. Za ku saka sunan shi a inda za ku buɗe hakurin nan, haƙuri dama guda biyu ne wanda za ku buɗe. Allahu galibun ala amrihi, za ku buɗe wannan haƙuri guda biyu. Insha Allah za ku saka sunan mutum. Sannan za ku ɗora allon ƙarfen a jikin ƙanƙara. Za ku shirya ƙanƙara a ƙasa ne za ku ɗora allon ƙarfen. Sai ku riƙa wurdin, ya ku riƙa wurdin malikin nasi, malikin nasi. Sai kun yi ƙafa 7777. Kuna gamawa ku yi addu'a nan take a cikin sauƙi, ku yi sadaka.